Mu kamar dai da kuke gani a nan wani ɓangare, a yi kullum kenan, Garkuwan Goje wanda zai taka damben shi da Garkuwan Cindo a halin yanzu, ga yanan ya naɗa hannun shi domin tunkara wannan dambe da zai yi da Garkuwan Cindo. A yi kullum kenan wanda ya sauka jiya a birnin Sokoto, ga yanan ya shirya tsaf domin taka wannan damben. A wannan ɓangare za ku ga Sarki Garkuwan Cindo, wanda shi ma ya gyara tsaf domin yin wannan dambe da a yi kullum. Sarki mai tuta uku kenan, Sarki Garkuwan Cindo, shi ma ga yanan tsaf ya shirya domin tunkara wannan damben da zai yi da Garkuwan Goje, wato a yi kullum. Kamar da yadda kuke gani a halin yanzu, ga fili nan ko'ina ya ɗauki dandazon mutane ta ko'ina a cikin faɗin jihar Sokoto, domin sun zo kallon wannan wasa da zai gudana a halin yanzu tsakanin Garkuwan Goje da kuma Garkuwan Cindo, wanda a halin yanzu muke dakon shiga wannan dambe a halin yanzu.
Sana'a ce, in baka iya haka bari abinda duk mutum 20,000 da shiga. Kai baka da tsoro ban da ka taho, to ka sani duk da garkuwancin da gare ka ɗaukaka ce. Ka natsu, mutanen arewa sun ce ai kullum, Tambuwal ya kawo ai kullum, ba haka ai kullum a gaida Jamusawa, arewa sai mai sallah.
A yi kullum kenan yake gaida mutane masoyan shi na Jamus na faɗin jihar Sokoto.
Ka nuna shi a yi kullum ya motsa, ka motsa a yi kullum ya yi ɓanna, aljanna ce za ta taho. Akwai a yi kullum, arewa a yi gobe.
Kamar da kuke gani, a yi kullum kenan yake aka tada shi wato a halin yanzu. Kuke gani, Nura Oruma kenan ke mai liƙi a halin yanzu. Shi ma Garkuwan Cindo. Oruma kenan shi ma yake ba yake ma Garkuwan Cindo shi ma liƙi domin masu kallon mu da sauraron mu, ga damben nan dai da ake jira. To ga yanan dai an shiga damben. Ga damben nan dai. Ga damben nan dai tsakanin a yi kullum na ɓangaren Jamus mai tsanwar baza, sai Garkuwan Cindo mai ɗoruwar baza na Gurmaɗa.
Because he's bold, he is bold, he is determined and a challenger.
Wannan dambe dai ba a taɓa yin shi ba.
Ladies and gentlemen,
Wannan shine karo na farko da aka taɓa yin wannan dambe tsakanin Garkuwan Cindo da Ayi Kullum, wato Garkuwan Goje.
Dr. Ahmad Ali, FCNA. What we are demonstrating is nothing but the best of the
A yanzu dai babu wanda ya ce komi.
We know what culture is, and we know how important Dambe is to us in Sokoto here. Ladies and gentlemen, Chindo is a yellow with a yellow attire, while Ali Kullum of Arewa is black, gold, Attire.
Ga damben nan dai. Ga damben nan dai.
Ladies and gentlemen, let us see what is going to happen. The winner of this game With nothing but 200,000 with a remarkable name to represent the group he come from.
Kowa ya natsu.
Ladies and gentlemen,
Ayi Kullum ya kai dafa.
Jama'a, abin da ka faruwa yau bai taɓa faruwa ba ga history na dambe a Najeriya. Ai Kullum shi ne yaro baki mai dada, ya ci dogon dogo, ya ci dogo Mai Takwasara, ya ci.
Ga damben nan dai, har yanzu dai babu wanda ya buge wani
To ka sani ai Kullum
tsakanin Garkuwan Cindo da Ayi Kullum.
Kai ma ka yi suna, Garkuwan Cindo sarki ne, kai ko yaro ne mai son ya zama sarki. Don haka nan jihar Sokoto nan ne an ka fara wannan dambe don mu yi making history, because we are the history. Ai Kullum shi ne mai gida a ta.
Ga damben nan dai.
Garkuwan Cindo shi ne mai blue attire. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Garkuwan Cindo ya kawo mugun yadda fa.
Arewa ta yi shi.
Garkuwan Goje ya jaye.
Shi kuma ban san ina suke ba. Yawa aljannu sun hana sauka, bala'i ya hana sauka, tsayi ya hana sauka.
Babu wanda ya ce komi har yanzu.
Ai Kullum, Garkuwan Cindo, har yanzu magana gana akai babu wanda ya buge ni. To ku tsaya, ina da magana.
An yi turmi ɗaya na farko.
Ba su wuri, Aminu, kasu sha ruwa, ni awa ne sha ruwa.
Babu wanda ya dake wani.
Aminu, ba su bugi kowa ba.
Garkuwan Goje kenan yake shan ruwan kuɗi ga masoya a nan jihar Sokoto.
A bari kowa ya kama.
Kuma Garkuwan Cindo a wannan ɓangare. Kai. Kowa ya samu alkhairi a cikin wannan gida yau tsakanin Garkuwan Cindo da Garkuwan Goje. Masu kallon mu, ga damben na an dawo tsakanin Sarki Garkuwan Cindo da Ayi Kullum. Damben ₦200,000 a nan jihar Sokoto, wato jami'ar dambe.
Garkuwan Cindo, Ai Kullum, Garkuwan Cindo.
Ga damben nan dai.
Garkuwan Cindo, sarki da shi da mai son zama sarki.
Garkuwan Cindo ya kai mugun sara.
Sarki da shi da mai son
Garkuwan Goje ya jaye.
Yaro mai lokaci, yaro mai ba da ƙawa a shura a faɗi, yaro mai lokaci, a yi kullum, a yi yau, a yi gobe, sai zaki. Kajiya Allah shi yi da ayi.
Ga damben nan dai.
Kai, kai jama'a, kai, kai Sokoto yau ba.
A fara ɗauki ba daɗi.
Kai, Ai Kullum, Ai Kullum, Garkuwan Cindo, kai.
Gara balale! Gara balale! Gara balale! Malam, ana dambe jama'a. A fara ɗauki ba daɗi tsakanin Garkuwan Cindo da Garkuwan Goje.
Wallahi dambe ya ɗau zafi. Wallahi ya ji ma Garkuwan Cindo. Ya fashe ma Garkuwan Cindo hanci.
Sarki Garkuwan Cindo da shi da aikin nan, kowa ya buga, kowa ya gaba Allah.
Ga damben nan dai.
A duba mana lokaci, a duba mana lokaci, Malam Aminu. Idan lokaci ya yi, a tsaya a sha ruwa a koma wasa. To, yau ba, ta sarki.
Ga damben nan dai.
Kullum, qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Gaba gaba. Gaba gaba. Kai jama'a, an yi dambe jama'a. Garkuwan Goje kenan na ɓangaren Jamus. Sarki mai tuta uku, wato Garkuwan Cindo.
Zama na shugaban ƙasa, ambassador, ciyaman mai gidan dambe. Wannan damben an yi garkuwa ₦100,000, a yi kullum ₦100,000.
To kun ji hukuncin da Tambuwal ya yanke a wannan gida. A da kuke gani.
Mai haske, Bahagon biyu ɓangaren kudu shi ke da bakin wando. Ga nan nan dai. Bahagon biyu, dogon Bahagon Mai Takwasara. Ga nan nan dai.
Gaba gaba.
Dogon Bahagon Mai Takwasara. Kowa na iya bige wani wallahi. Ci gaba da wasa kai tsaye.
Gaba gaba.
Bahagon biyu ya kama ya mugu hannu. Ga nan nan da ya ƙara mai. Ga nan nan. Ga nan nan dai wallahi.
Gaba gaba.
Ga nan nan dai. Ga nan nan dai yanzu.
Gaba gaba.
Ana yin ta kare wallahi. Bahagon biyu, dogon Bahagon Mai Takwasara. Ga nan nan dai.
Dogon Bahagon Mai Takwasara ya buge Bahagon biyu Sama'ila. Kallon mu ga dambe nan an taka tsakanin Dogon Alasan mai farin wando na Jamus, sai Bahagon Yalo ɗan Suru mai baƙin wando na Gurmaɗa. Wannan dambe damben neman fansa ne. Dogon Alasan ya sumar da shi a wannan gida.
Tsakanin Bahagon Yalo ɗan Suru na ɓangaren Gurmaɗa shi ke da bakin wando. Sai kuma ɓangaren Jamus shi ke da farin wando.
Kuma ga damben nan An sake takawa.
Ko dai Sarki Garkuwar Cindo shi gashi na ya riga ya shigo cikin fili. Ya cika hannun shi ya shigo cikin fili, yana shiga yana kana jiran abokin karawarsa. Bahagon Yalo ɗan Suru ne dai da Dogon Alasan.
Bahagon Yalo ɗan Suru yana ta kawo sara. Dogon Alasan yana janyewa.
Dogon Alasan, Bahagon Yalo ɗan Suru.
Ga damben nan ne.
Dogon Alasan ya kame shi ma ya taso. Dogon Alasan da yana daga cikin
Dogon Alasan, ga damben nan ne.
Na wannan gidan yanzu. Ga damben nan.
Komai na iya faruwa.
Dogon Alasan.
Ga damben nan dai.
Kuma da ya yi kullum na hango shi ko shi. Ya kullum garkuwar Goje ga shi nan shi ma dai ya riga ya shigo. Ga karen gida ga kura. Ga damben nan dai. Wallahi ya ƙara mai gwalo. Shi Bahagon Yalo ɗan Suru ne yana dambe gwalo yake ma mutum.
Ga damben nan ne.
Bahagon Yalo, Bahagon Yalo, Bahagon Yalo.
Bahagon Yalo ɗan Suru ya halaka Dogon Alasan. Bahagon Yalo ɗan Suru ya halaka Dogon Alasan. Masu kallon mu, barkanmu da yau, barkanmu da saduwa a wannan lokaci a wannan gida na Tambuwal ɗan Sokoto a cikin babban birnin Sokoto. A halin yanzu muna tare da Dogon Bahagon Zayyanu na ɓangaren Gurmaɗa. Dogon Bahagon Zayyanu, wani masoyinka daga Nijar, Isa Bagobiri Mai Fata, ya ba da saƙo ya ce a baka saboda irin ƙoƙarin da ya ga kana yi a wannan gida na Sokoto, kuma ya ce a gaya ma suna jin daɗin irin wannan ƙoƙari da kake yi. Me za ka ce ga Isa Bagobiri Mai Fata?
To, assalamu alaikum. Mai gida, Ubangiji Allah ya ƙara arziki. Na gode sosai da sosai, kuma in Allah ya sa da wasa za a ci gaba da nishaɗantar da ku in Allah ya sa da. Miye suna tashar ku a bibiye ta.
Jaruman Dambe TV.
To, ku bibiye tashar ku in Allah ya sa da wasa an fara, an fara kenan, kuma duk wanda kuka san Allah ya sa da sai mun kawo muku su. Kuma na gode sosai da sosai. Ubangiji Allah shi biya.
Wannan kuma daga wani masoyinka shi ma daga Mali, ana ce mai Awwalu Ari. Shi ma daga Mali ya ce ya kalli damben da ka yi jiya kuma abin shi ma ya burge su. Shi ne shi ma ya ce ga saƙo a baka.
To yayi, na gode, na gode sosai da sosai. Ubangiji Allah ya ƙaro buƙata, Allah ya biya. Na gode sosai da sosai.
Isa Bagobiri Mai Fata daga Nijar, Awwalu Ari, saƙonku ya isa zuwa ga Dogon Bahagon Zayyanu. Kamar yadda kuke gani ya ce yana godiya. Ku biyo mu wani lokaci domin ganin
wasa yanzu an ka fara.
Babu cewa barka da gajiya.